Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko dai, on behalf of Chairman, Baba na Chairman Sarki Zari.
But they say, what is that? Mama, you right?
Shekara da sarkin Musawa Ashanti.
So someone, them dey hold the hold up and up the papers not for me. I don't know what it will go see one. The way they talk like they can't finish that. The one who will come, wey come talk, no talk, talk, but
Maluma Ahlul
the next one
Kowane shekara kuna
the next one wey come dey this one. So the last one wey come.
Kuna tare da mu fiye da shekara 20. Ko ranar guda kuma ba ku taɓa tambayar mu kamar maganar da kuke muna game da batun Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nan, mun amince ko ba mu amince ba? Mun yarda da zantuttukan da kuke gaya mana ko ba ku taɓa yarda ba? Ko kowace shekara mun kuka invite ku ce mu muna zuwa ne domin ku zo a gan mu ne, ko maganganun da kuke muna nan yana muna amfani? To, alhamdulillah, ni dai shan ce ya yi muna amfani. Domin babu da littattafai da muka karanta mun gani maganganun da kuke muna nan game da batun iyalan gidan manzon Allah nan gaskiya ne, babu da wannan littattafai. Kuma ko ba mu ma ba mu da buƙata. Amma ni personally, na yi wani bincike cikin Makka, anguwan da ake ce mai Shah Mansur ko. Akwai wani masallaci ana ce mai Masjidul Bukhari. Na zauna da limamin Masjidul Bukhari. Tambaye na yi mai tambaya, ya yi min ɗan bayani game da batun Ahlul Bait. Gaskiya ya ce wannan magana na tambaya ba a yi shi cikin Makka. Ba a tambaya wannan magana cikin Makka. To shi ne ba ni bayani. Muka je Madina, bayan ziyarce-ziyarce duka cikin ƙasar Madina. Direban da wanda ya ɗauke mu cikin masallacin manzon Allah muka je ziyarce duka, mutumin Pakistan ne, malami ne. Da muka gama, sai na ce masa, sauran wuri guda kuke so ya kai? Ya tambaye ni ina. Na ce ya kai mu mu ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin albarkacin shi yau muka san Makka, albarkacin shi yau muka zo muka san haji, albarkacin shi ne muka san khamsu salawat. Duk abin da muka san ko su ce albarkar Annabi Muhammad. To yau mun zo Madina, ba mu je mun ziyarci iyalan gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, summa tallahi, maganar da malamin ya gaya, ya ce min daga shi kar ƙara yi wannan tambaya. Daga shi kan kuskure in ƙara yi wannan tambayar nan ko cikin Madina, amma ya yi bayani. Na ce, to ga yi bayani. Sai kawo min tarihi Imam Hussein, yadda makiya suka fitine Imam Hussein. Imam Hussein ya tashi da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duka har cikin Makka. Ya je ya yi umra. Mutan Makka suka ce ma Imam Hussein, wai ya saura ya ɗauke su ya yi haji. Imam ya ce in ya saura, jinin shi ya kwanta cikin haram. Sai ya wuce. Makiyan Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka bi Imam Hussein.
Suka je da runduna, suka je suka ci cikin wani gari cikin Iran. Nan suka kashe mutum 73, suka fatattaka saura bayan. Shi ya sa abin da nake nema na tambaye shi na shi ya gaya ne, saboda shi cikin Madina babu wani gida, kuma babu wani Alhaji, kuma babu wani malami da zai shaida kama ya taɓa zuwa ya je ya ziyarci ga iyalin Annabi Muhammad. Kuma babu. Ashe kun ga kullum maganar da kuke gaya mana game da batun Ahlul Bait Rasulullah, to wallahi ni bai karatu ba. Shi yasa nake ko littafin wai kuma babu yawa, amma na yi bincike cikin masjidin Bukhari, ban samu ansa ba. Na kai Madina cikin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya sa shi malamin ma ya zama mutum Pakistan ne, shi ya sa ya yi wannan bayani. Amma inda a ce mutumin Makka ne, watakila da an gama mai, domin wai wannan magana ba a so a cikin bayani. Saboda shi jama'a, yau ni ina sai na yarda, na kuma yarda, na kuma yi imani da Ahlul Bait